والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a yau wani Litinin, 10 ga watan Zulqa'da, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah sabata gare shi 1447 da hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 4, miladiya 2026, a barkadarawa a nan cikin masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Indimi Way, don ci gaba da darasin mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin li Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ad-Dimashqi. Kuma wannan shine darasi na 282 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan darasi, ya datar da mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon furtawa, ya kuma nuna mana kuskure, ya ba mu ikon kaucewa wannan kuskuren. A yan uwa masu bibiyar mu, muna cikin kitab almanhiyu anhu, kitab al'umur almanhiyu anhu, kitab da ke magana akan abubuwan da shari'a ya hana. Muna cikin babu taharimu sima'il giba, babin da ke magana akan haramcin sauraren giba. A ciki ne muka zo muka karanta wasu gaɓoɓi da malamai suka hakaito. Waɗannan abubuwa idan an yi su wajen shida zuwa bakwai, ba a lissafa waɗannan abubuwa a cikin giba. Bayan malam ya gama lissafa su satin da ya shige muka karanta su, sai ya fara kawo hadisai yana bakin ɗin maganarsa kan cewa kowace magana cikin abubuwan nan guda shida ga hadisan da ke goyon bayansa. Muka karanta hadisi ɗaya wanda Ummina Aisha, Allah ya mata daɗin tsira, ke cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin shiga. Ta ce sai manzon Allah bayan ya tambaya ya ce, "Wane ne?" Aka ce da shi wane. Ya ce, "I'zanu lahu, ku ba shi izini ya shigo. Bi isa akul ashira, tun da ɗan dangi, tir da ɗan dangi." A wani watar wayar kuma, bi isa ibn al-ashira, wancan tar da ɗan uwa ɗan dangi ko tar da ɗan dangi. Wato ya nuna cewa halinsa mara kyawu ne, halinsa mummuna ne. Manzon Allah ya furta halinsa mummuna ne baya nan, amma manzon Allah ya ce, "Allah wadaran halinsa, Allah wadaran wane." Kaga ba cin naman sa ba, saboda ɗabi'arsa ne, halinsa ne, halacci yake nuna maka wannan. Sannan kuma a cikin ruwayar, in ba mance ba, da ya shigo manzon Allah sai bar masa fuska, ya yi masa mu'amala mai kyawu. Bayan ya fita, Ummina Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi yana da bambanci da tsakaninsa sauran mutane, ya saka masa fuska ne don saboda ta'alufan ya jawo shi zuwa gare shi. Sannan kuma rahamaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'umma gabaki ɗaya, da kuma sauran hukunce-hukunce da malamai suka kirkir suka wato fitar a ƙarƙashin wannan hadisi. Duka wanda ya koma cikin sharhi zai gani. Yau za mu tashi sabon karatu insha Allah. Wa anha qalat, daga ummina Aisha aka sake samun hadisi, tace Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma azunnu fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay'a. Ce kai, ni fa bana tsammanin wane da wane, ba kama sunansu ba, ya'rifani min dinina shay'an, sun san wani abu na al'amarin addini. Waɗannan mutane guda biyu sun jahilci al'amarin addini, jahilai ne cikin addini. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Qala al-Layth ibn Sa'd, ɗaya daga cikin babban adun ruwati hadha al-hadith, ɗaya daga cikin marawaitan wannan hadisi, Layth ibn Sa'd, wani babban malamin hadisi ne. Sai ce hadani rajulani, waɗannan mutane guda biyu da manzon Allah ya ce su san komai ba cikin al'amarin addini, kana minal munafiqina, sun kasance daga cikin munafikai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba san komai ba cikin al'amarin addini. Saboda me? Saboda munafurci yayi kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta waɗannan kalmomi ne don saboda mutane su san halinsu, su san ɗabi'ar da suke kai, su guje su, kada su yaudaru da halinsu da ɗabi'arsu. Wannan ita ce halin munafukai da kuwa tafiyar munafukai. Akwai wasu hadisi, wani hadisi a can gaba kaɗan da ya magana kan munafukai. Insha Allah za mu ɗan karanto wani ɓangare na ayoyin da suke magana akan munafukai idan muka karanta wannan hadisi insha Allah. To waɗannan mutane akwai alamar munafuci tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ba su san komai ba daga cikin al'amarin addini saboda munafurci da suke tattare da shi. Kalmar cewa ma azunnu, ba na zaton, to mai yawan karatu zai rinka cewa inna ba'da zanni ism, wani ɓangaren zato zunubi ne. To wani ɓangare aka ce wato wannan zato mafi rinjaye ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da kalmar ma azunnu, kawai ya yi amfani da wannan kalma ce ta ɓangaren al'adar su, suna amfani da wannan kalmar, amma yana da tabbacin ta hanyar wahayi cewa waɗannan mutane munafurci ya yi kanta a cikin zuciyarsu. To ana amfani da wannan kalmar ta azunnu ko ma azunnu ko wani mai kama da haka wajen wato hakaito wani labari da azatanka mafi rinjaye haka ne. Allah ya rufa mana asiri da halin munafurci da munafukai. Hadisi na gaba a gurguje, wan Fatima binti Qais, shi ko an karbo daga Fatima yar Qais radiyallahu anha qalat, Allah ya yarda da ita, tace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace nazo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, inji Fatima yar Qais. Fa qultu, sai nace da shi, ya manzon Allah, inna Aba Jaham, wani mutum da ake kiransa Aba Jaham, wa Muawiyata, da kuma Muawiya, khatabani, sun nemi aure na. Idan ba ku mance ba, satin da ya shige lokacin da muke karatu, idan mutum ya zo neman shawara a wajenka akan zan yi aure, ga yasuwa ne, zan je in shiga gidan, yaya, me shawara? Ko kuwa ai zo ya ce da kai gawa ne fa ya zo yana neman yarmu ko kanwarmu ko yar uwanmu ko yarmu, me shawararka, me kuka sani? Nan manzon Allah shi ko ya faɗi abin da ya sani a kansu, ba giba ba ne, ba cin nama ba ne. A babin abin da ya kama da haka, ka faɗi gaskiya. Wani za mu yi joint venture da shi, zan ɗauki miliyoyi in ba shi, yaya kuke gani? Ya ce to wani akwai sallah da karatun Alkur'ani, amma billahi lazi miliyoyi na suka shiga hannunsa narkewa za su yi ba a hankali. Ai gaskiya ne, karatun Qur'anin ka daban ne, riƙon amana. Shi yasa ya ce mutum ka bashi kuɗi, ka jarrabi mutum ta hanyar kuɗi ya fita, ba ƙaramin jarumi ba ne. Allah ya sa mu dace. Ta ce to Muawiya da Aba Jaham khatabani, sun zo sun nemi aure na.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato tana neman shawara, ya Rasulullah, cikin su biyun nan waye ya kamata in aura? Duka sun zo neman aure. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ita, amma Abu Jaham, amma kin ga Abu Jaham da kika ambata na farko, fala yadau asahu an atiqihi, baya sauke sandarsa a kafadarsa. Baya sauke sandarsa a kafadarsa. Malamai suka yi mata fassara guda biyu, suka ce baya sauke sandarsa, kana darraban linnisa, dukan mata yake, dan karan duka yake mata. An yi masa magana sai ce ai Alkur'ani ya ce fadribuhun, ku dake su, saboda haka yana da dalili karara. Sai kama yar mutane ta dukanta, wannan ba daidai ba ne. Kawai yarinya ta an haife ta, haihuwanta ba ta labari, girmanta ba ka da labari, sai da ta zama mutum, ta zama kawai kace kana so aka aura maka, ka zo ka samu yar mutane kana ta duka, ai wannan ba daidai ba ne. Sai manzon Allah ya ce to kin ga wannan, eh, yana dukan mata, kana darraban lidisa. A wata ɗaya fassara kuma suka ce a'a, huwa kathirul asfar, mai yawan tafiye-tafiye ne. In kin yadda za ki haƙura da shi da tafiye-tafiyensa, in ya tafi sai bayan wata 6 ya dawo, to yake haƙuri ki zauna da ke da wadda ba ta da mijin kusan ɗaya ne, fa tazaru hakal mu'allaka. Akwai malaman da suka fasara, amma dai fasara mafi inganci malamai suka ce a'a, kana darraban linnisa, mai dukan mata ne. To kaga an zo an nemi shawara a wajenka, in mutum mai zafin rai ne, ce eh to mu ba mu san yana da wani hali ba, amma dai mun san mutum ne mai zafi, in za ki iya haƙuri ki control na shi akan zafin sa. To in kuma mutum ne hannunsa kamkam, a ce eh, mutum ne yana da aikinsa, yana da sana'arsa, amma hannunsa haka hannun yan dambe yake da su, kuma harka da mata ba zai yiwu ba. In dai mace za ka aure ta, to dole sai kana buɗe hannu, amma ka riƙe hannu gam gam ka ce za ka zauna lafiya da mace, ina abin zai wahala, zai yi wahala. Su mata in ba kuɗi ba za a iya zama lafiya tare da su ba. Alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. Sheikh Jafar, Allah ji kansa da gafara, ya ce in dai ka ji an ce muqtiri, ko ba fassara maka san akwai wahala wajen. Allah ya sa mu dace. Nan saboda haka ya ce shi wannan mutum mai dukan mata ne, amma duk wasu bukatunki ne yau da kullum za ki samu, za a ɗauke miki nauyi, za ki samu abinci ki ci da bukatun yau da kullum, amma yana dukan mata. Sai kuma ya ce wa amma Mu'awiyatu, amma shi Mu'awiya, na na yi takaddim wa ta'khir ko? Eh, to ana wanda Abu Jaham ya fara kawa. Okay, to shikenan, bari mu fassara. Wa amma Mu'awiyatu, amma shi Mu'awiya fasalukun, talaka ne. Eh, fasalukun, talaka ne, la mala lahu, ba da dukiya. Eh, zai darajanta ki, zai riƙe ki, zai yi kaza, zai yi kaza, amma ce bari da kyar. Kaji wani lokacin talauci in yayi yawa din ba daɗi ba ko? Eh, wai menene wancan mawaƙin yake cewa? Wai yamshi al-faqiru wa kullu shay'in diddahu wan nasu dunahu tagliqu abwabuha, yara al-adawata wala yara asbabaha, hatta al-kilaba idha menene ra'a rajulan menene faqiran nabhad alayhi kull al-anba'i. Wa akwai dai wani abu mai kama da haka sha'ir ya faɗa, ya ce talaka, ya ce za a gan shi, ya ce wato talauci idan ya masa talauci ta yawa, ya ce za a gani yana ganin adawa ta kowane ɓangare, amma bai san sababin dalilin ma talaucin ba, kawai ce talaucin ne yasa ake mun nuna masa adawa. Ya ce kowa yana jira in ya zo wucewa mutane rufe ƙofofinsu ma suke, yana ganin adawa bai san dalilin ta ba. Ya ce kare ma in ya gan shi sai ya fara haushi, hau hau. Amma yanzu za wani talaka in ya zo wuce za ga kare yana ta masa haushi, amma da wani babban mutum ya sha kaya ya zo wucewa, in ya gani haka za ga yanayi. Ce shi ne suka ce wai a ce wai kare ma ya san mai kuɗi. To Allah ya sa mu dace. Ya ce to kin ga ka ga Mu'awiya, kin ga Mu'awiya, to shi talaka ne, tefane da kyar. Mutawakkil alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ya ce saboda haka am gaci gaci nan zaɓin ki.
Ina baki shawara, kin ga wannan ne mai dukan mata ne, kin ga wannan kuma talaka ne. Ashe kenan in zaka tashi aure, in ko zaka yi aure, dole ya kasance kana da dan wani abu a hannunka na sana'a wanda zaka iya ci da sha, zaka iya riƙe mata. Sauran al'amura kuma a hannun Allah yake. Amma baka da sana'a, baka da komai, ka tashi gadan-gadan wai kai ai kai yanzu ka kai aure, wai dole sai kai aure. Ana akwai dan matsala a cikin wannan harkar. Kwarai kuwa, yan uwa, ku duba, musamman samari matasa, ya kasance kana da sana'a, kana da abin yi. Shi yasa Sheikh Aminu Daurawa yake cewa hadisi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo neman aure a wajen ku wanda ko yadda da addininsa da halinsa, ku aura masa. Sai ya ce tabbas ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka istinbadi, yanzu idan mutum ya zo neman aure muna duba abu biyar kafin mu ɗauki ya mu bashi, kafin mu auren masa, muna duba abu biyar: dinahu, addininsa, alhamdulillah; khulquhu, halayensa, hali ne na kirki, baya shaye-shaye, baya kaza, baya kaza, ba mai kaza ba ne, ba mai kaza ba ne, ba kaza kaza, mun gamsu da halinsa, za mu iya bashi yar mu. Biyu kenan ba? Sai ko ya ce lafiyarsa. Dole za mu duba lafiyarsa. Sannan na abu na huɗu ya ce me bayan lafiyarsa? Sana'a. Ba za mu ɗauki ya mu baka ba ko mu ci gaba da riƙe ka kai da yar, ka haifo mana jika ko mu ci gaba da riƙewa, kuma su girma mu aurar da 'ya'yan kamar yadda muka aurar maka, kuma mu za mu aurar da jikar. Haba malam, na ba ya yi maka yawa. Sannan kuwa ya ce me? Asalinsa. Ya ce muna duba abubuwan nan guda biyar. Asali ba dole ne sai ya zama ɗan kabila kaza ko yare kaza, a'a, ba shi ne ba. Ina ne garinku, su waye mutanenka? Akwai mutuwa, in mutuwa ta zo za mu iya ɗauka ga ɗanku ya rasu amma ga 'ya'yanku. Haka ne? Wayannan ana duba wayannan abubuwa guda biyar wajen aure, suna da muhimmanci yan uwa sosai ƙwarai. Da yawa lokacin da yanzu insurgency ne ya shiga tsakanin Borno da Yobe, yanzu haka in ka je Yobe akwai gidaje da yawa, ban sani ba Maiduguri ma za a iya samu gidaje da yawa wanda wani ya zo kawai yan uwantaka ne zama, a'a wani kaza direban wani ne, ai yana wanki da guga waje kaza, yana sai da kanti a waje, kawai an aura masa ya. Rikici ya zo ya haifi 'ya'ya biyu uku, rikici ya tashi an bindige shi, ba san garin su ba, san gidan jama'arsa ba. An zo ana ta cizon ɗan yatsa, ai wallahi da mun sani da mun bincika tun wuri. Shari'a ya ga muku bincika ku sani. Ai ba dole ne sai yare kaza, a'a, bincike ba yana nuna sai an san yaren mutum ba, sai an san kabilar a'a, ina ne garin ku, su waye mutanenka, akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai, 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 akwai. Sannan kuma sai me? Sana'a. Sana'a yana da muhimmanci. Don saboda haka ya kasance kana da abin da zaka iya riƙe kanka, zaka kuma iya riƙe ta bil ma'rufi, da kyautatawa. Mai yalwa ya riƙe daidai gwargwadon yalwarsa, talaka ya riƙe daidai gwargwadon karfinsa. Haka Allah ya raba duniya. Abinda mai wancan yayi ba dole ne kai kai ba, a'a, amma da ya kasance kana iyakar bakin kokarinka da zaka riƙe gidanka. Amma wai ran kai ka zauna baka da aiki, baka da sana'a, sai dai ka ce kawai sadaka zai rinka zuwa mana, randa kina daka Allah ke baki ruwa. Shi yasa Malam Abdullahi Gadon Kaya, wani lakcan sa da mun taba zuwa wani waje muka yi da shi, shi ya lakca ni ne masa taliki, yana bayani yake cewa ai samari ku tashi ku yi sana'a. Ya ce ƴan matan yanzu yadda ka san wato haihuwa din kamar a fiye wata suke sha, ya ce sai shegen haihuwa. Muka ta dariya ne masa bayan ya gama ne taliki. Ya ce cewa haka matan yanzu suke, suna ta haihuwa da yawa. Ya ce ana aure da ita shekara ɗaya ce ta haihu. Ya ce yaran yanzu kuma sai shegen neman kuɗi, pampers kuɗi, wato maganin mura kuɗi, wane ne kuɗi, wane ne kuɗi, wane ne komai motsin yaro kuɗi. Kai kuwa baka da komai, baka da sana'a. Ha, ya za a yi haka? Wallahi abin da gaske ne fa samari. Kar ku ce ina tsoratar da ku da aure, a ina kwadaitar da ku ne, amma ku shirya. A nema a shirya, a nema a shirya, ya kasance kana da sana'a. Aye Malam Ahmad mana injiniya ya wa kage ya kada kai ya sani ai. Dan saboda haka ya kasance mutum yana da sana'a tukuna ku ɗauki ya ku bashi.
Bai da sana'a, ko ɗauki ya ko ka bashi, to za a wahala, za a ji jiki, ita ma za ta wahala, za ta ji jiki, matsaloli da yawa za su biyo baya. Amma kana sana'a, kana da aiki, Allah ya turo wani ibtila'i ya zo, wannan wani abu ne daban. Ibtila'i wani abu ne daban. Mutum ko ya mallaki cikin masallacin nan, Allah ya ga dama dare ɗaya zai tafiya da shi. Wannan wani ibtila'i ne. Amma ya kasance kana sana'a, kana bai. Sannan lafiya, lafiya yana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske, musamman wannan zamanin da muke ciki. Kaga yamma ɗin idan ka tafi aure ma ba za a kulla ba sai an ga shaidar lafiya. Ya yaron lafiyarsa, ita ma yarinyar lafiyarsa, haka nan sosai ƙwarai da gaske. Kullum ina maimaita wannan a cikin darussa na da karatuttuka na. Yau bai fi kamar wata 7 ko 8 ba, a masallaci na na Juma'a aka zo ɗaurin aure, muka ɗaura aure, ni ne limami. Bayan mun gama ɗaura aure, kafin mu ɗaura, shi yayan mijin, abin nan, baban yarinyar, daga nan yamma yake haka, yana da irin sarautar nan na yamma. Da sarautarsa ya zo za a ɗaura aure, sai ya leko haka, akwai wasu fadawansa gefe, sai ce, "Ina malamin, ina limamin masallacin?" Aka ce, "Gayi can." Sai ce a kira shi. A kira na zan ce, "Ranka daidai ma mun gaisa." Sai ce, "Ina takarda?" Ce, "Ah, illa bai takarda me?" Ya ce, "Takarda gwaji. Mu yamman nan ba takarda gwaji ba a daura aure." Sai na ce, "Eh, gaskiya takarda bai zo." Sai ya haka, ya haka, ya haka, ya kira baban yaro, ya ce, "Kai, zo." Ce, "Ba na gaya maka a je a yi gwaji, na takarda?" Sai tsaya, "Ai wallahi na mance kaza." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Wannan auren ba za a kulla shi ba." Ne in tabe na ce, "Ranka daidai, kai haƙuri, kaga jama'a an taru." Ce a daura auren, amma sharaɗi ba za a ɗauki yarinyar a kai ba har sai an je an yi gwaji. Ya ce to wannan ya yarda. Su ma mutanen yarinyar suna nan, kowa yana nan, haka aka yarjejeniya aka ɗaura aure. Kun san wani abu? Wallahi da muka ɗaura, shegen yaron nan a ce kaca kaca wannan cuta a jikinsa ne. Ana ta neman sa, ya gudu ya buya. Ya na kulla aure shi kenan, na ja mota ta na yi gaba. Amare can sai na ji ana ta kira na, in ga maka dab kamar tsakanin magariba da isha irin wannan lokacin. "Malam, ina kake? Malam, kana?" Na ce, "Lafiya." Ce, "Auren nan da aka kulla da za akwai matsala." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala?" Na ce, "Eh." Na ce, "To ina zuwa, zan zo, ina zuwa, ina zuwa." Wallahi yaron na ana ta neman sa, ana ta shirin ɗaukar amarya za a kai, yarinya teenage karama, 18 years to 19. Za a ɗauki yarinya a kai masa ya je lalata yar mutane. Wallahi malam, da ƙyar aka samu aka rubza shi, da ƙyar ta gayu suka kama shi. Aka je aka gwada, ana gwada, an gaya maka sai gashi nan menene, HIV kata kata. A'a, yarinya kuma lafiya lau, ba komai. Ashe kenan wannan gwajin yana da muhimmanci. Wallahi yana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Baban yarinya ya ce da ta, "Ai dama wallahi mai sarauta ya gaya min." Ya ce, "Malam, ya wannan aure?" Na ce, "Aure ya tashi, ya yi bindiga gaba ɗaya, ya tarwatsa, ya lalace a sosai." A haba malam, ce aure ya wargaje, wallahi aure ya yi bindiga, ba shi, ba shi, ba shi, ba alamarsa. A ina malam, to mai lafiya da mara lafiya za a yi, ba da yiwu a haɗa ba ai. A auren dama baya da asas, auren bai zauna ba. A sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa suke duba wayannan abubuwa guda biyar, musamman wannan zamani namu, sai an duba lafiya. Allah ya rufa mana asiri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta shawara, ya ce, "To kin ga wayannan mutanen, ɗaya talaka ne, ɗaya kuma mai dukan mata ne." Ya ce, "Inkihi Usama." Ya ce, "Ku aure Usama mana." Shikenan kuma ta yadda ta karɓi shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta aure Usama. Don saboda haka in mutum ya zo neman shawara a wajenka, za ka iya ba shi shawara akan abin da ya dace. Kaga manzon Allah ba giban su ba, ba cin naman su yayi ba, ya faɗa musu abin da yake shine daidai. Ya ba ta, ta faɗi abin da yake daidai, ita bata ci nama ba, shi ma bai ci nama ba, ya ga mata abin da yake daidai, halaye abin da ya sani. Shi yasa baban aure da wasu abin da ya kama da haka, kada ka ɓoye. In an nemi shawara ka faɗi gaskiya, babu mujamala, babu rufa rufa. Allah ya rufa mana asiri. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwayar ta Imam Muslim, wa amma Abu Jaham, amma Abu Jaham fa darrabun lin nisa, mai yawan dukan mata ne.
Ai ba kullum ne yake dukan mata ba, amma wani lokacin zai daki mata. Shi yasa malamai suke cewa kaga mutum in ya siffanta da siffar dukan mata, bai zama cikakken namiji ba. Na'am, shari'a ya baka dama, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in atanakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Wayannan matakai ne step step da ake bi wajen matsala aka samu, kai mata wa'azi. In ta ki karɓan wa'azi, sai ka kaurace mata wajen kwanciya. Shari'a ya ce kar ka fita ka bar ɗakin, ya ce a cikin ɗakin in kana kan gado ka sauka kan kujera, in kana kan kujera tana kan kujera ka da koma gado, in ta dawo nan ka sauka kasa, har za ta iya cewa, mace mai hankali za ta iya cewa, "Wani wai me ke haɗa da kai ne, me ke faruwa?" Sai ka ce, "Ai kin yi kaza, na yi miki nasiha biki ɗauka ba, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza," sai kai mata bayani. To sai gani an samu daidaito, an fahimci juna. In ya gagara mana, shine za a zo su na ƙarshe, wadribuhun, ku doke su. Shi ma aka ce darban gaira mubarrahin, duka ba wanda zai tayar da birki ba. Shi ma malamai suka ce wayannan matakan guda uku duka dole sai ka yi amfani da kwakwalwarka kuma ka karanta matarka ka san kowace ce. In dai kai ba dolo ba ne, in dai ka zauna da mace wata 2 mai kyau, za ka karanci ta ka san halayenta. In ta ka zauna da kai ita ma in ba doluwa ba ce, wata 2 mai kyau za ta karanci ka ta san halayenka. To wata matar in kai mata wa'azi, kai mata wa'azi, wata uslubin zolaya ne za ka fi samun kanta da wuri. To sai ka canza uslubi, ba kullum inna alhamdulillah nahmadu, ka bari wannan ba, sai ka canza wani uslubin daban. Wata wallahi wa'azi, kana yin wa'azi matan, "Na ji, na ji wayan, wallahi ban yarda ba." Ya ta kare ta hadisin ma gaba ɗaya. Kamar yadda wani ya je ɗauko wani ustaz, ustaz ya zo wai zai musu sulhu, yana inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, yana jan gemun sa, matar tana kan wai an hada baki kwanai bas, sun hada baki za su zalunce ta ce, wallahi na kiwayen haka ta ce. To wata mata wallahi in kai mata wa'azi ba da abu nan, wata kyauta zunzurutu. To in dai kyauta ne, yi mata kyauta. Wata ko wani hanya ne daban. Wayanda suna da aure, suna da mata, insha Allah duk sun san wayannan tactics din da ake bi wajen zama da mace da wajen mu'amala da yadda za a dora ta hanya. To idan wa'azi ya gyara ta kenan, an bai yi wa wata kuma ka kaurace mata, wahjuruhunna fil madaji. Ba kowace mace ake kaurace ba, ku sani yan uwa. Wata mata in ka kaurace mata ta ce, "To kana kan gado na zo ma ka sauka, kana kan kujera tirisita na biyu ka ka sauka, ka sauka ƙasa na biyu ka ka tashi ce wurin yan gaitin isin wana su ne." Ta ce, "Ba ni kaiwa haka ba, za ka zo ka same ni." Sai ta ɗauke wuta duk. Kwana ɗaya, kwana biyu, ka ga shiru. Kwana uku, kaga wannan wahjuru na biya amfani wa kai da alake kuma tsayar ki, ai ba haka ake ba, ina ka ba ta ka faɗi da yawa. Kana neman sulhu yanzu, yanzu ta samu remote control naka yana hannunta. Saboda haka ba kowace mace ake wahjuruhunna ba. Kai kana da ƙarfin sha'awa, wani saboda ƙarfin sha'awarsa ba zai iya kwana 2, kwana 3 ba, ba tare da yayi wani abu ba. To kuma ka ƙaurace, aka yi sati guda su kutum, wani ma kusan haukace haukacewa zai yi. Kuma matarsa ƙwaya ɗaya ce tak. Tunda ta gano haka, kaga ta san yadda za ta yi ta waina ka. Shi yasa malamai suka ce wahjuruhunna fil madaji ma shi ma ilimi yake buƙata. Karanci matarka, kaga wahjuruhunna zai mata amfani, eh, to sai kai applying wahjuruhunna. In ba zai mata amfani ba, don't apply, kar ma ka fara. Wallahi zaka zo ka yaba aya zaki. Sai ka tafi steps na uku, wadribuhun, ku doke su. Ba kowace mace ake duka ba. Ba kowace mace ake duka ba. Akwai matar da in ka dake ta, ka bata rai, ka kai mata duka, zai yi amfani. Akwai wata matar da ya san kal hwal yanda ka san filan nan haka take ƙiƙam, wataƙila kashi ɗaya ma take da shi, ka kai duka ta haka ta kare. Ka ji kashin nata daban yake da irin naka. To wallahi wata mata in ka kai mata duka sau ɗaya, sau biyu, in ta wawure ka ta kama ka, wallahi sai ka gaya aya zaki, sai ka yaba aya zaki. Don saboda haka malamai suka ce zaka zauna ka karanci matarka, ka sanya matarka take. Duk irin wayannan hanyoyi din, methods din, ba in kaga wannan baya da kyau ka canza, ka canza. In kaga wannan ba zai yi ba, ka canza. In kaga wannan ba zai yi ba, ka canza. Kuma malamai suna cewa ana samun kuskure ne a ɓangaren aure daren farko. Daren farko da aka kawo ta yiri amarya, Nan za ka building ɗin rayuwarka. Amma in ka zama sha-sha-sha, to a nan za ka iya wargaza rayuwarka. Ka yi haƙuri. Kamar yadda Imamu Hassan al-Basri yana cewa, aka ɗauko min wata mata aka kawo, ya ce shekara 20 da ‘yan kai muka zauna da wannan matar. Ya ce wani abu bai taɓa shiga tsakanin ba sai sau ɗaya, shi ma sau ɗayan wani abu ne da gangan na yi cikin abin da ta gaya min ba ta so na yi, don in ga me zai faru, ko muka yi sulhu, mutuwa ce ta raba mu. Irin wannan haka ake son aure, mutu ka raba. Ya ce ana kawo ta amarya, ce daren farko yana shiga, ya ce ta tashi ki su yi nafila, suka yi nafila, suka zauna, aka yi wa Allah yabo da godiya. Ya ce bari in yi miki addu'a. Sai ɗaura hannunsa zai mata addu'a. Ta ce ya Imam, dakata. Ya haɗu da gidan 'yar malamai kenan. Ta ce kaga yadda kake da kima da daraja a garin nan, inda za a shelanta ana neman 'yan mata, ya ce za a kawo mata 1000 gidan nan. Ce amma duka sai Allah bai yi rabon su, ni Allah ya yi, ni ne rabonka. Ni ma haka fa, da babana zai shelanta yana neman maza, za samari 1000 za su je ƙofar gidanmu su tsaya, amma duk sai Allah ya hana su, rabonka din ne, ni ne Allah ya kawo. Ya ce ya Imam, gaya min me kake so in yi, me kake so in ba ka so in bari. Wannan gidan na shigo ne mutu ka raba. Ya ce lalle kin yi magana. Ta samu huduba mai kyau. Sai ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. A wannan daren duk abin da ka karanta mata yana nan a memory ta kaf a zaune, noted. Ta ce na ji, ban son kaza, ban son kaza, ban son kaza. Ya to shikenan. Sai ce amma ke ma ai ba daga sama kika faɗo ba. Shi ma sai ya tunani, ya yi amfani da hankalinsa, kina da yan uwa da dangi da kaza da kaza da kaza da kaza. Ina godiyan Allah da Allah ya azurta ni da ke. Me kike so in yi? Me kike so ba kya so in bari in bai saba shari'a ba? Ai ba a muɗa musu hanya. In bai saba shari'a ba, ko bai ci karo da ra'ayyuka na ba, ko ba haka ba? Tana buɗe baki sai ta ce ya Imam, abin da kake so shi nake so, wanda baka so ba na so. Matan yanzu fa, ana nan kawwa wa wangana ya ni su an fata wa ko saiwa. Allah ya rufa mana asiri. Sire yayin sire ke malamu ko makedo a jiren gulimin. Allah ya rufa mana asiri. Amma ka duba yadda ta yi amfani da tunaninta, ta yi amfani da kwakwalwarta. Shi yasa in ka tashi aure, ka duba wajen da yake da ɗan abin nan, akwai ɗan tarbiyya, akwai ɗan addini, akwai hali na gari, to za ka samu nutsuwa. Don malamai suna cewa matarka ita ce rayuwarka. In kai missing ɗin wajen zaɓar mace, sai ta yi ta zuba maka pressure, ka je ka mutu a banza a wofi. Allah ya rufa mana asiri. Yayyai ya ce ta ki faɗa. Ya ce da na matsa mata, ya ta ce to ya Imam, ban san abu kaza, ban san abu kaza. Ya ce an yi an gama. Ya ce shekara 20 da yan kai muka zauna tare da ita, mutuwa ce ya raba mu, ba mu taɓa yin faɗa ba. Ya ce sai cikin abin da ta faɗa guda ɗaya, ta ce ba ta so na yi da gangan in ga me zai faru. Ya ce shi ma a cikin ɗaki ba wanda ya sani, muka yi sulhu. Haka ake son matan kirki, haka ake son mazan kirki. Amma yanzu mu muna da matsala, ni ma in kai ƙara, ita ma ta kai ƙara, wani ya kai ƙara, duk mu ba haɗa dangi a cakuɗa al'amura, ana cikin bala'i. A'a, in za ka yi aure ka zauna ka yi tunani. Shi yasa wani yake ba mu bayani, yana cewa irin su Malaysia da ƙasashe can, in za a yi aure, akwai wato course da za a zo a yi wa su mata ɗin, yadda za ki zauna da mace, yadda za ki mu'amala da mace, in kin fara samun ciki me ke faruwa, abu kaza, yadda za ka zauna kaza. Kai ma in ka yi aure, daren farko ga abin da ya kamata ku yi da matarka, dare na biyu, a shahrul asal, honeymoon ɗin nan, me za ka yi da waye, in ya wuce nan kuma ya me za ka yi, in ta fara canza hali ya za ka yi, in ta fara bayyana da abu kaza me za ka yi. Sai ka ɗan zauna da mutum 'yan kwanaki tukun za ga halinsa. Duk soyayya nan da ake a kan layi ƙarya ne fa. Alkuran kuwa sai an zo gida za a san abin nan da ke. Wallahi duk mafi yawancin soyayya na ƙarya ne. Za a ga zuwa saurayi da budurwa kamar su cinye juna, ba haka yake faruwa ba? Ana yin auren sai ya gani da wuya su yi shekara ɗaya biyu mai kyau, shikenan auren ya lalace, an yi saki uku har ya lalace gaba ɗaya. Sai je ta auri wani kuwa da bata taɓa ganin shi ba, sai ga an zauna lafiya. Sai je auri wata da bai taɓa sanin ta ba, ko ya zauna lafiya.
Duk wannan soyayyar da ake yi ƙarya ne. Shi yasa za ku gani soyayyar da za a gani, ai tun tana JS1 nake santa, har ta kai kaza ina NYSC. Ai shirme kake yi, yanzu duk zamanin wannan ya riga ya wuce. Sai ga wayanda suka yi wannan wahala da soyayya na ƙaryan, sai ga cikin 10 huɗu ne za a yi auren. Huɗu da aka yi auren, biyu ne zai ɗaure, biyun lalacewa yake. Za ka tara, ka ɗauki statistic, mazaje 10, yaya matarka? Da ce wallahi daga baya na aure ta. Shekaran ku nawa kuna soyayya? A shekara 1, shekara 2. Ina wanda kawai shekara 10? Ina wanne ya aure ta? Shi ko wannan da ya auren sun yi shekara 10 da wani. Haka abin yake. Samari, ku mai da hankali sosai ƙwarai da gaske. Allah ya rufa mana asiri. To dai in an zo shawara, neman shawara ban aure, ka faɗa abin da ka sani. Hadisi mu na gaba, wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zaid dan Arqam ya ce wata ran mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a yayin wani bulaguro, asaban nasu nasa fihi shidda, wato tsanani da wahala ya samu mutane. Wasu na cewa yaƙin Tabuka ne, wasu kuma suna cewa a'a, yaƙin Bani Mustaliq ne. Kowanne ne ma daga cikin yakukukan, yaƙi ne dai wanda an je an sha wahala sosai. To da aka tafi wannan yaƙin, mutane sun sha wahala sosai. Faƙala Abdullahi bin Ubayyu li ashabihi, sai Abdullahi ibn Ubayyu, ra'asul munafiqina, Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul kenan, shine shugaban munafikan. Ana cikin tafiya a dokar daji, an sha wahala, sai ya tara yan cabinet nashi da jama'a, sai ya ce da su: la tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu min haulihi. Yace kar ku ba da abinci ga dukkan wanda suke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun dare, kada ku ba su abinci. To an fita yaƙin, akwai ƙauyawa da yawa da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma mutumin birni da mutumin ƙauye, ƙwarewarsu wajen jurewa wahala su ya sha bamban. In ka shiga cikin sharha, abin da ya sa Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul ya faɗi wannan kalmar, suna kan hanyar dawowa. To suna dokar daji, inda ake samun ruwan kaɗan ne. To su ƙauyawa sun san daji, suna iya ɗaukan alamomi su ce an yi waje kaza za a iya samun ruwa. Kafin sabon manzon Allah 'yan Madina su isa wajen, su ƙauyawa da suka zo daga gefen Madina tiri sun isa wajen ruwan. Kuma duk wanda ya je ya samu ruwa ci zai fara killace ruwan, ya gyara, ya shayar da dabbarsa, ya baiwa abokansa da wanda ya ga dama dama ya shayar. Wannan ruwayar haka ta nuna. Sai wani bakauye ya je wajen wani ruwa ya samu, ya tara ruwan, ya shayar da dabbobinsa, yana jiran sauran 'yan uwansa ƙauyawa su zo ya ba su dama. Sai wani daga cikin mutumin Madina waɗanda suna tare da Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul sai ya zo wajen, sai ya kawo dabbarsa zai sha, sai wannan bakauyen ya hana shi. Yayyai sai ya hana shi, sai ransa ya ɓaci. Dama a ce duwatsu ya sa ya tare, ya tare wajen, kawai sai ya ɗauko sanda shi kuwa sai ya tutture duwatsun, ruwan ya malala ya rinka zuba kawai haka. Ba kawai ransa ya ɓaci, kawai ya ɗauki wani sanda kawai sai ya dake shi, sai ya rotsa masa kai, jini kata-kata. Sai aka ɗauki mutumin, sai aka kai shi wajen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ka san ina ana tafiya akwai bataliya bataliya, platoon platoon, haka ne ba? Bataliya bataliya, platoon platoon, haka kowa akwai shugabansu. To shi yana cikin jama'ar Abdullahi bin Salul, sai aka kai shi wajen shugabansu. Abdullahi bin Salul yana gani sai ya ce ai kawai su a ce kan munafiki ne. Sai ya ce kawai dama sun fita yaƙi nan ne, su ba wai abin nan ɗin musuluncin suke so ba. Amma dai ya ce wai nan ƙauyawan sun zo sun zagaye Muhammadu ba. Sai ce to na ba ku oda, ai ƙauyawa abin da suka fito da shi na abinci kaɗan ne, mu ne muka fito da abinci da yawa. Shi ya ce la tunfiqu, kada ku ba da abinci alaman inda Rasulillahi, ga dukkan wanda yake wajen manzon Allah, hatta yanfaddu min haulihi, har sai sun dare sun tafi, yunwa ma zai kore su. To za mu kawo wannan bayani a cikin Alkur'ani gabaki ɗaya. Cilowa. Hatta yanfaddu, har sai sun watse. Wa qala, ya ce kai abin ma ba zai tsaya nan ba, la in raja'na ila almadinati, in muka koma birnin Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, masu daraja da masu kima za su kori ƙauyawa, za su kori kaskantattu.
Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka tare da su su ne kaskantattu a wajensu. Sai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sai ya ji wannan magana da suke yi, sai ran sai ɓaci, sai ya ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu bi zalika. Yace sai na zo wajen manzon Allah na bashi labari. Wannan dalili yake nuna mana in akwai waɗansu suna yin mitin wanda za su cutar da musulunci da musulmai ko jagoran musulunci, babu laifi ka ɗauko maganar ka gaya masa. A babun wannan ne malam ya kafa shaida ya kawo wannan hadisi. Sai shi mutumin ya tako sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Zaid kenan, sai ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Ya ce ya Rasulullah, ai ga abin da Abdullahi bin Ubayyu ya faɗa, yanda ya zage ku, ya ce an koma Madina ma ku cirani ne za a kore ku. Manzon Allah yana jin wannan magana ran sai ɓaci. Fa arsala ila Abdullahi ibn Ubay, sai manzon Allah ya aika ya ce a kira min Abdullahi ibn Ubay din. Aka zo da shi. Wannan ma kuma wani tsarin rayuwa ake koya maka nan as a leader. Masallaci ne, gida ne, state ne, local government ne, ko ina ne aka ci ai su wane suna kaza, kar ka ɗauki hukunci kai tsaye, kira su wane kai investigation, kai bincike ka ji. Manzon Allah yana jin haka ransa ya bace, amma bai ɗauki hukunci ba. Fa arsala, sai ya aika ya ce a je a zo masa da Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Aka je aka zo da shi, ya zauna. Fasa'alahu, sai manzon Allah ya tambaye ce kai ne kace kar a ciyar da waɗanda suke waje na hatta sai sun watse? Kai ne kace la yukhrijanna al'azu minha al'azal? Manzon Allah da ya ga masa Abdullahi bin Ubay bin Salul sai kidime. Ya aka yi labarin ya zo kunnan manzon Allah. Fajtahada yaminahu ma fa'al, ya rantse da Allah shi ma fa'ala bai yi ba. To mutum da dama ya ɓoye kafirci ma zuciyarsa, ya rantse da Allah kan gari ai ba komai ba ne. To da ya rantse, kaga manzon Allah yanzu baya da wata hujja a hannunsa, sai yadda da maganarsa. Faqalu, har ma sauran munafikai da sauran jama'a suka ce kazaba Zaidun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya zo ya yi manzon Allah ƙarya. Mutum bai faɗi magana ba kawai ka ɗauko ka kawo kai, amma Zaidu ba kyauta ba, ka yi gulma. Ya ce sai wannan abin ya dame ni, ga magana sun faɗa na ji, aikin cutar da musulunci da musulmai sun yi, amma suka ƙi. Ya ce fawaƙa fi nafsi mimma qaluhu shidda. Irin wannan magana da suke ta na yi ƙarya, ya ce abin ya dame ni. Malamai suka ce nan ma in kana cikin jama'a wani abu ya faru aka karyata ka, kuma abin kai kana da tabbasa kai, to ba fushi za ka yi ka ƙaurace mutanen ba, a kai haƙuri ka zauna tare da mutanen. Allah daren dare duk daren daɗe ko mun daren daɗewa Allah zai fitar da gaskiyarka. Sai ya haƙura ya ci gaba da zama da mutane. Ce hatta anzalallahu tasdiqi, har sai da Allah ya saukar da aya ta gasgata ni. A wannan ruwayar haka ya faɗa. In ka koma cikin sharha ya ce muna cikin tafiya abin yana damuna, muna cikin tafiya abin yana damuna. Ya ce muna cikin tafiya sai ya ga, sai wata ran manzon Allah ya ga na yi kasage, na yi shiru, na sun koyar da kaina. Ya ce sai manzon Allah ya zo ta bayana, sai ya kama kunnensa, sai ya murza kunnensa, ya buga kafaɗarsa. Ya ce ma bika, me ke damun ka ne? Sai ya ce a ya Rasulullah ba komai. Manzon Allah kuma ya san wannan abin ne ke damunsa. Da manzon Allah ya shige, sai manzon Allah ya ce da shi abshir, sai wuce. Ha, sai Abubakar ya sauri ya zo ta bayansa, sai ce ma za qala laka Rasulullah, me manzon Allah ya ce da kai? Sai ce manzon Allah ya kama kunne na ne, ya dan sosa haka, ya dan sosa kunne na haka, ya kuma buga kafaɗa ta, kuma ya ce da ni abshir. Sai na Abubakar ya ce abshir, ine maka albishir, akwai alheri zai biyo baya. Abubakar yana wucewa sai Umar ma ya zo. Umar ya ce me manzon Allah ya gaya maka? Ya ce kunne na ya kama kuma ya taɓa kafaɗa ta. Sai na Umar ma ya ce da shi abshir, alheri zai biyo baya. Nan ma malamai suka ɗauki kunci, suka ɗauki fiƙihu cewa in ka shiga cikin kunci da wahala ka yi haƙuri, alheri zai biyo baya. Inna ma al-usri yusra, fa inna ma al-usri yusra. Yusra ɗin guda biyu ne, usr ɗin ɗaya ne. Ina ji ana gane, in kunci kunci, wahala ta yi wahala, talauci ya talauci, ya haƙuri, alheri zai biyo baya. Faraj zai zo, zai zo.
To yana faɗa masa haka, sai ba ɗauki lokaci ba, sai Allah ya saukar da aya, idza ja'aka almunafiquna. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farko ya karanta musu, ya ce abin da Zaidu ya faɗa gaskiya ne, su ƙarya suka yi, munafukai ne. Alkur'ani ya nassanta su da cewa su munafukai ne. Abin mamaki, thumma da'ahum nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a ce a kira Abdullahi bin Ubay Salul, a kira shi da mutanensa suka yi wannan munafurcin, suka yi wannan gulmar. Dan me? Liyastaghfira lahum, dan annabi ya nema masa gafara. Malamai suka ce tausayi irin na annabi, ya san fa wannan munafiki ne, ga irin sassabular da yake musulunci, amma ya ce duk da haka dai Alkur'ani ya bayyana da su, mun ji, ku je ku kira su su zo in yi addu'a nema masa gafara wajen Allah. Siffar manzan Allah kenan. In kai leader ne, haka ake so ka zama mai tausayi a gidanka. Daga amarya ta kawo ƙarya, kar ka ɗauka, a'a, yi bincike. Daga uwar gida ta kulla ki sharri, a'a, kar ka ɗauki mataki, yi bincike. Yaran gida sun faɗi wani abu, yi bincike. Yaran ofis sun kawo ƙarya, yi bincike. A makaranta, a ko'ina, sai ka yi bincike kafin ka ɗauki mataki. Amma manzan Allah ya kiraye su, falawa ru'usahum, sai suka juya kai, sai ce su wallahi su ba sa son wannan gafara, suka ki zuwa. Gafara zai nema musu, ya aika su zo, suka ki zuwa. Shine sai Allah ya sauka da ayar, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shine Allah yake cewa da mu, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idza ja'aka almunafiquna, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan munafikai suka zo maka, qalu, za su rinka cewa da kai, nashhadu innaka la rasulullah, wallahi mun shaida kai annabin Allah ne. Wallahu, sai Allah ya ce, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu, Allah ya shaida. Kalmar yashhadu suke amfani da shi, shi ma da ita Allah ya yi musu da martani. Allah ya ce ya shaida innal munafiqina, lalle su munafiqan Allah kadhibuna, ƙarya suke kawai, suna cewa kai anta rasulullahi ne, amma ba su yarda da manzancin ka ba. Ittakhazu aymanahum junna, sai da kiran tsuwarsu a zaman garkuwa, sun ce wallahi ya rasulullahi ƙarya ne, mun rantse da Allah ba mi ba. Kaga sun riƙe garkuwa, sun samu kariya. Sai Allah ya ce da su ittakhazu aymanahum junna, sun riƙi wannan rantsuwar da suka yi maka ya Muhammad a zaman garkuwa. Haka ne ba? Fasaddu an sabilillah, suka rinka toshe mutane daga bin tafarkin Allah. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun, kai ya munana wannan aikin da suka yi, tir da aikin su, tir da abin da suka yi. Kaga Allah ya karyata su, rantsuwan nan da suka yi maka ya Rasulullahi na jiya ƙarya ne. Kaga Allah ya wanke wa Zaidu, kuma abin da suka faɗa din gaskiya ne. Yace zalika bi annahu, abin da ya sanya Allah ya la'ance su, ya ce suna toce tabarkin Allah, zalika bi annahum amanu, su sun ce sun yi imani, sun zo sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma kuma sun makafaru, sai suka kafirce, saboda sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Sun bayyana da musulunci a waje, amma kafirci yana na a cikin zuciyarsu a ɓoye. Wa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya rufe akan zukatansu, fa hum la yafqahuna, ba sa fahimtar gaskiya duk inda yake. Haka munafunci in yayi kanta a cikin zuciyarka, duk Qur'ani da za a karanta maka ta zo mu ji ta ne a wajenka, duk hadisi da za a karanta maka wallahi ba za ka yarda ba, kace in an yi bayani. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce to su munafukai ba su da siffa, ya ce ‘yan birni ne, ya ce wa idza ra'aitahum, in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai baka mamaki, dan tas tas suke, a wanke suke, sun ci sun sha sun sa kaya masu kyau. Wa in yaqulu, in suka buɗe baki kuma suka yi sun yi iya magana, tasma li qawlihim, zaka saurari maganarsu, zaka ji maganarsu, sun iya magana. Shi yasa Allah ya daukakin sace su wayannan munafikan mutanen Madina, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, ya ce sun kware akan munafunci, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce kai baka san su ba, amma mu mun san su. Dan saboda haka yan birni they are very smart wajen munafurci da iya munafurci. Allah ya rufa mana asiri. To Allah madaukakin sarki ya ce to duk da cewa haka suke, amma idan aka zo a ɓangaren imani su ba komai ba ne, sun kafirta sun bar Allah. In ka gansu ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wani fila ne, wani gwafa ne aka ga aka ajiye shi.
Saboda ba sa kan gaskiya, yahsabuna kulla sayhatin alayhi, dukkan wata aya da hadisi da zai zo suna tsoro, ai za a yi bayani a kansu, za a fallasa su. Shine Allah ya ce humul aduwu, waɗannan su ne abokan gaba, arnan gaba, fahzaru, ka ji tsoron su. Qatalahumullah, Allah ya la'ance su, anna yufakun. Sai Allah yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau, ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya nema muku gafarar Allah, kun yi kuskure, abin da kuka yi ba daidai ba, lawaw ru'usahu, sai su rinka juya kawunan su, wallahi su ba za su ji ba. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, in ka gansu duk wani aiki da za su yi aiki ne na toshe tafarkin Allah, kuma suna girman kai. Haka Allah ya sifanta su. Ƙarshe Allah ya haƙurta da annabinsa ya ce ya Muhammad, kar ka da ma ka zo, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, munafincin nasu yayi tsanani, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai nema zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah ba ya shirye da mutanen da suke fasikai, ai bi ma'ana al-kharijina an ta'atillah. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya sake hakaito maganar da suka faɗa dan a gaskatar da Zaidu. Allah ya ce humul ladhina yaquluna, ya Muhammadu, su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kada ku ba da abinci a mutanen da suke wajen manzon Allah hatta yanfaddu, har sai sun watse. To abincin nasu meye ne, me suka mallaka? Kuɗin ba Allah ne ba su ba. Yace idan saboda haka mumune kada ku damu, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah. Annabi da kai da jama'a ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskar sama da ƙasa hannun Allah yake. Kullum ka ringa nema wajen Allah, ka daina tunanin wani na muna tare da shi sai zai bani. Eh, komai akwai sababi, amma dai ka abu nan 80% ya kasance na wajen Allah, 20% ya kasance wani alaka da ya tsakaninka da wani sababi. Shi yasa wata ran wani yana da buƙata ya daga hannu ya roki Allah, sai Allah ya turo wani ya bashi. Da ya turo wani ya bashi, sai wanda ya ce alhamdulillah, ya sa kuɗinsa aljihu ya tashi zai fita. Sai wannan ya sake kiransa ya ce wane? Ya ce zo. Ya ce kai kana da buƙata irin wannan kuma ka zauna haka baka gaya mun ba? Ya ce abin da nake buƙata da kai. Ya ce gobe in kana da buƙata, ya ce ka zo ka yi magana in baka. Sai ce a'a. Sai ce yau din ma buƙata da tashi zuwa ne na gaya maka? Ya ce a'a, Allah na roƙa, sai kuma Allah ya ingizo ka ka zo. Haka ne? Eh. Kai ma kawai abin yana ta muntsinin ka ne ka cire ka ban. Haka ne? Ya ce eh. Ya ce gobe buƙata ta taso shi zan roƙa, sai ya sake ingizo ka ko ya ingizo wani. In ka ji wannan masu ƙarfin yaƙini kenan. Eh, amma an ka ce wa sai suwa ne, to za ka samu damuwa. Shi sa Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskar samai da ƙasai na Allah ne, yana hannunsa. Sai ce walakinnal munafiquna la yafqahun, su munafikai ba san da haka ba. Har ma zaka ji suna cewa yaquluna, suna cewa la in raja'na ila al madinati, in muka koma birnin Madina, la yukhrijanna al a'azz minha al adall, masu ɗaukaka da wadata za su fita da kaskantattu. Sai aka ce da annabi ka ce da shi walillahi izzatu, ɗaukaka ta Allah ce, wali rasulihi, da manzansa, walil mu'minina, da mu'minai, walakin al munafiqina la ya'lamun, amma sai dai munafikai ba san da haka ba. Kaga mai musu da martani. Don saboda haka wannan wato hadisi da ya kawo a nan, malam ya kawo shi ne don ya kafa shaida cewa ko da ka ji wani abin da zai cutar da musulunci da musulmai, in ka ɗauko magana ka kawo, ba ka yi giba ba, ba ka ci nama ba. Sai mu dasa aya a nan, an nuna mun lokaci yayi. Darasi na gaba sai mu ɗora. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-adhan.